Ranar Laraba an ba su kimanin mutum 30, can 27 ga uku, 30 kenan. Su aka ba da, an haɗa nawa kenan? An samu kimanin mutum 70 har da biyu. Kuma ba wani abu ba ya sa aka ba da su, ta dalilin sasancin da aka yi. Ba wai wata barazana aka yi ma wanda suke riƙe da su ba, ba ƙarfin yaƙi aka nuna ba. Alƙawalin nan da aka ɗauka shi ya sanya aka ba da su. Sannan ba wurin mutum guda suke ba, an so wajen wannan, an so wajen wannan, an so wajen wannan a ba da su. Sannan tun ranar Laraba da aka ba da su, mai gidanmu ya umarce ni da cewar in tahi in je can wajen mun hayan daji, duk dai abin da ya samu, duk wanda aka san an kama a cikin dajin nan a anso shi. To kuma ina can ina bakin ƙoƙari na, na anso shi, ai na anso su mutanen waɗanda aka kakkama. Sai kuma ga report an ba mu daga Ruwan Godiya cewar jami'an tsaro sun je sun samu mutanen mu sun buɗe masu wuta, kai ba ma mutanen mu kaɗai ba, har da Hausa, an yi kan mai uwa da wabi, an kashe mata da maza da 'yan yara, sannan an kwashe dukiya, an sun tafi da baburan mu. To kaga wannan abun shi ke nuna alaman su ma jami'an tsaron akwai 'yan ɓata gari daga cikin wanda ba su son a zanna lahiya, ko ba gaskiya ba? Don haka nan in za ku ɗauki mataki, ku ɗauki mataki akan abun nan. In ko ba za ku ɗauki mataki ba, to 'yar gidan jiya za a koma. Ba sai an koma 'yar gidan jiya ba, abu ya lalace kuma a zo ai ta yaɗa ma duniya ana cewa ai mun saba alƙawari, mu maciya amana ne, kaza kaza. Yau abun nan ya faru Juma'a, kuma ku annan shugabannin ba wanda bai sani ba, ko akwai wanda bai faɗin bai zo mai ba? Abun da na faɗi ƙarya na faɗi? Kun san an yi, ko ba gaskiya ba? To don haka nan dama ire-iren wa'annan abubuwa su suka ɓata ƙasar nan, ko ba gaskiya ba? A je a samu bayin Allah da ba su ji ba, ba su gani ba, a masu kisan gilla. Mu da mun je mun rama, a yaɗa ma duniya a ce ai mu 'yan ta'adda ne, kaza kaza. Wai mu rayuwar mu wace irin, mu ya aka ɗauki rayuwar mu? To bari ku ji in gaya maku, tsakani da Allah, in kowa zai tsakanin shi da Allah, kowa tsakanin shi da Allah. In ko ba za a yi tsakani da Allah ba, to rayuwa ba ta yi rayuwa ba. Duk wanda ya ɗauki rayuwar mu ba bakin komai take ba, to tashi shi ma banza a banza take. Wallahi da ka ce za ka kashe man rai, to ni ma ɗaukan naka zan yi, ko ba haka ba? Don haka nan tsakanin da Allah, in za a tsaya a yi abun nan na tsakani da Allah, kawai a tsaya a yi shi. Ku shugabanni, tsakanin da Allah ku ɗaukan mu abun nan mataki, ko ba gaskiya ba? Yanzu misali, wannan abun da ya faru a Ruwan Godiya yau Juma'a, inda a ce kamar irin mutanenmu ne suka je suka yi wani abun da bai dace ba, yanzu da an baza ma duniya cewar ai an saba alkawali, mutanen nan maciya amana ne, kaza ya kaza, ga nan da yin alkawali da su sun samu manoma ko kaza kaza, ko da yan cikin gari haka talaka sun je sun buɗe masu wuta. To jami'an tsaro sun zo suka zo suka yi mana wannan abu, kuma ko da suka zo suka kashe mutane, abun ya shahi hada Hausa. Ta dalilin wa aka yi? Ta dalilin Hausawa aka zo aka yi. Da a ce ba Hilani cikin garin, ai ba za su zo su kashe mana mutane ba, ko ba gaskiya ba? Amma ta dalilin mutanenmu na ciki suna rayuwa da mutanenku, shi yasa aka zo akan kashe su, an zo su ma an taɓa wanda ba a son taɓa su, wanda aka ɗauki rayuwarsu da muhimmanci, wanda ake son a kare, ko ba haka ba? To don haka nan tsakanin da Allah, wannan abun in ba za a yi tsakani da Allah ba, to gidan jiya za a koma, kowa ya san da wannan. Sannan bai yiwu mu a taɓa mu a ce kuma ba za mu yi magana ba, ko ba gaskiya ba? Tsakani da Allah, in za a ɗauki matakin da ya dace a zo a ɗauka. In kuma aka ce wai wannan abun yaudara za a ƙulla, a zo ai a kashe mana mutane, a ce ai wasu jami'an tsaro ne suka zo daga wuri kaza, ba za mu yadda da wannan ba. In aka zo aka kama mana mutane aka tai da su, mu tambaya 'yan ina ne, a ce ai ba 'yan nan ba ne, to ba za mu lamunta da wannan ba. Dama tun farko sai da muka yi muku wannan complaint ɗin, kuka ce kun amince duk wani jami'in tsaro ba wanda ba ku zama da shi ba, da manya da ƙanana, ba wanda bai san da maganan nan ba. To ga irin ta nan yanzu an zo an fara. Kuma mu tun da aka yi wannan abun, akwai wani complaint wanda za ku nuna cewa ai gashi akwai wata alama ta barazana ta ɓangaren mu wanda za a ce mun yi niyyar saba alƙawari, ko akwai? In akwai kawai ku faɗi, ko ba gaskiya ba? To mu gashi yanzu an fara.
Ɗan issue ɗin da aka samu ma kun yi magani.
Ko ba haka ba? Kuma matsalar da aka samu, ran da aka kira ni aka ce gashi gashi, na je na tare na anshi mutanen nan, aka maida da mashin ɗin da aka anso da kuɗi, hatta da wayar da aka ansa sai da aka maida. Ko ba a maku ba, a gaya maku ba? To don haka nan kaga mu muna ta bakin ƙoƙarin mu, mu kuma ana bibiyar mu don a salwantar da rayuwar mu. To rayuwa ba za ta yi da haka ba. In abun nan ba na tsakanin da Allah ba ne, za a yi kowa ya jaye hannun shi kawai. In ana ganin kamar ƙarfin yaƙi zai samar da zaman lafiya, ga hili ga mai doki. Shekara nawa tun da ake bala'in, duk wani security ba wanda bai yi ƙoƙarin shi ba akan wannan matsalar, ko ba gaskiya ba? To yanzu mutanen nan da aka anso, Inda ake bala'in, ku gaya man jami'an tsaron da kuka taɓa tura ya an so muku daidai da mutum 20 ko 30 a hannun irin mutanenmu ta ƙarfin yaƙi, ku gaya man su. Babu, ko ba gaskiya ba? Amma wannan ta maslaha aka bi, kuma ga su an ba da su. To don haka nan, tsakani da Allah, ina gaya maku da babban murya, in za a ɗauki mataki a ɗauka akan wannan abu. In kuma ba za a ɗauka ba, to tsakanin da Allah a gidan jiya za a koma. Jama'a, assalamu alaikum.